Duniya tana tafin hannunku. Za ku iya zama wayayyun mutane. Hakan ba zai faru ba. Dole sai kuna amfani da wayoyin hannunku wajen shiga duniyar kai tsaye. Shiga duniyar ba zai yiwu ba. Dole sai da data mai inganci. Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo App ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo App don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo App muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo Data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo App shine zaɓinmu.
Mun karɓi ta fannin laƙani. Annur Islami, Dakta Ibrahim ne babban malami. Annur Islami, mai amana sannan ga ƙarin sani. Annur Islami, maganin dukkanin wata matsala yanzu Annur ne ke bada.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunan mu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Hakanan muka ci gaba da rayuwa da shi har Allah Ubangiji ya kawo shi matsayin da yake a yanzu, kuma ka ci gaba da rayuwa da shi.
Shikenan malam. Na gode, Allah saka da alheri.
Amin saurara.
A tashi lafiya.
To.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Hello, Doctor, barka dai. Kana ina ne?
Ina asibiti ranka ya daɗe, wata matsala ne?
Sakamakon wannan gwajin da aka yi ya zama ready ne?
Eh ranka ya daɗe, komai da komai ya kammala insha Allah.
To ka same ni da shi a gida yanzu, kaji.
Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa.
Hello.
Shi so ba zai ɓoye ba.
Barka da yamma. Allah dan haƙuri saboda in aiki ne in riƙe ni shi sa ko na samu dan delay.
Ba damuwa.
Yanzu ga gaba ɗaya duk sakamakon da an kawo su. Da ina so ko na bar ma ne gaba ɗaya sai ka duba, ko kuma kana gani ya kamata a karanta gaba ɗaya kowa ya ji.
Ai ba wani abu, ina ganin kawai ka karanto kowa ya san sakamakon da ke ciki ko?
Malam. A gaskiya malam, yanayin da nake ganin ka ciki, yanayin baya yi min daɗi. Yanda yanayin ka ya nuna akwai abin da yake damun ka. Saboda ga baki ɗaya jikinka har yayi sanyi. Muddin na ganka a cikin wannan halin, to na tabbatar da cewa ba ƙaramin abu ba ne ba yake damun ka.
Tabbas da akwai. Tabbas akwai abin da yake damuna. Wato abin da yake damuna nake ta yawo da shi a cikin zuciyata. Na kuma rasa inda zan je in bayyana wannan abu ko Allah zai sa in samu sauƙi a cikin zuciyata.
To malam, ba gani ba, ni ba matarka bace ba.
Dukkanin al'amarin duniya da kika sani ko menene in ya faru to sai an kai an komo a cikinsa. Ba daga faruwar wani abu ba ne kawai ake son mutum ya zartar da hukunci. Wannan dalili ne yasa na bar wannan abin a zuciyata nake juya shi nake tadabburi ko Allah Ubangiji zai kama mafita a cikinsa. Wato abin da ya sha min kai ya sa na kasa fahimtar me ake ciki shine Matawalle ya yo takakkiya tun daga birni ya bar kowa ya zo ya sa ni a gaba daga ni sai shi. Ita tambaya ta labarin ta ina na samu Umar, yaya Umar yake. Na rasa yadda zan yi wa bawan Allah nan. Haka nan na gaya masa yadda aka yi na samu Umar.
Malam, ka faɗa masa?
Na gaya masa.
Shi kenan.
To,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas ka za ka shiga damuwa, malam.
To amma a hankalce, a ilmance, menene ya janyo izo yi wannan tambayar? Shi ne abin tunani.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa.
Zan iya karanta? To, ranka dai, sakamako na farko dai gama duba dai gabaki ɗaya a result ɗin muka samu gabaki ɗaya. Shi wannan Aliyu Matawalle, gaskiya jinin ku bai zo ɗaya ba. Shi ne gaskiya result da aka samu gaskiya, ranka ɗaya. Shi ne dama nake so dama na gaya ma ko za ka duba da kanka. To, abin da ya faru kenan a sakamakon farko. Shi gaskiya sakamakon Umar Hashim, abin da magani a bincike ɗaya shine jinin ku gaskiya zo ɗaya.
Tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Gaskiya ɗaya ne kai da Umar Hashim, shi ma wancan gaskiya ba ɗaya ba ne. Shi ne gaskiya a result ɗin magani ranka ɗaya.
Ba damuwa, doctor, na gode, zan neme ka.
To shi ne, a huta lafiya. Amma ga abin da ya sai a je, tunda mu muna da record ɗin a office.
Sau tari ban yi mamakin jin wannan sakamakon ba, saboda a gwagwarmaya ta ta rayuwa na sha cin karo da abubuwa daban-daban. Na sha goya mutane, daga ƙarshe ya kasance sun yi butulci a gare ni. Na sha kyautata wa mutane, in tausaya musu, amma daga baya sai su bi ni da sharri. Amma hakan bai sa na karaya ko na daina abubuwa da nake na kyautatawa ba. Sakamakon ba haɗa an zama ɗaya ba. Inda aka samu mara kirki, ana iya samun masu kirki. Sannan kuma ita rayuwa, wani lokaci kakan ci karo da wasu irin mutane wadda kana ƙoƙarin kyautata musu, amma su ba su da wani buri illa su ga cewa sun ƙuntata maka, sun munana maka. To hakan bai kamata ya sa gwiwarka ta sare ba, sakamakon kamar taki suke zuba ma. In ka bar komai ga Allah, za ka yi gaci.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani ba zai cuta.
Na sha jure abubuwa da dama, amma lokaci ya yi da ya kamata a ce na ɗau mataki akan irin wannan abu na musgunawa da kuma cin mutunci da rashin ganin daraja. Saboda mutumin da baya ganin daraja ka shine kawai zaka kyautatawa, shi kuma ba shi da buri illa a ce ya munana ma. Wannan karan zan ɗau mataki.
Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Tilasirin ya yi sosuwa.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
'Yan mata, ina tallata miki hajata kuma na san cewa kina buƙatar ta kuma za ta miki amfani.
Malam, mecece hajarka? Kuma a ina ka sani ka san ina buƙatar hajarka?
A TikTok mana, banda abinki ba baba ni kaɗai ba, kowa ya san ki.
YBS Data ita ce hajar.
YBS Data tana da sauƙi ya kuma biyan buƙata nan take.
Ga ɗaliban sakandare za su iya biyan NECO da WAEC har ma da JAMB.
Kuɗin ruwa da wuta, GoTV, DSTV, zan iya biya?
Kwarai, har ma da API documentation ga masu website.
Airtime to cash fa?
Duk akwai, kuma akan farashi mai rahusa.
Akwai kyauta ta musamman ga masu referral. Ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar YBS Data domin amfani.
Lallai na yarda da ingancin YBS Data.
Ina 'yan social media, YBS Data tamu ce taku ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Tilasirin ya yi sosuwa.
Umar, wani abu ya faru tsakaninka da Matawalla ne?
A'a, babu abin da ya faru tsakanina da shi.
Umar, ka dai tuna, mai yiwuwa wani abin ya faru ko ka manta ne.
To ni da abin da na sani shine ya kwanta rashin lafiya a asibiti, kuma Allah ya tashi kafaɗinsa ya warke. Daga baya kuma matarsa Hajiya Habiba ita ma ta kwanta rashin lafiya. Abin da dai zan iya tunawa shine an zo neman jini, Aka rasa jinin da za a saka mata, sai na ce a ɗibi nawa. To kuma bayan an ɗiba ɗin, na san dai ya zo ya tambaye ni, ya ce mun waye ni. Kawai iya abin da na sani kenan.
Tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba
To shikenan Umar, ka san ita rayuwa a kullum so ake mutum ya riƙa kula da kansa da rayuwarsa da kuma ta sauran jama'a da yake tare da su.
Gaskiya ne, gaskiya.
Saboda haka na san ba na haufi a kanka. Na san halayyarka, ka ci gaba daga inda ka tsaya. Ka ɗora halayyarka ta kirki da kake na mu'amala da jama'a, ka zauna da kowa lafiya.
Insha Allahu zan ci gaba. Zan ci gaba da ɗora daga inda kuka ɗora ni in Allah ya yarda. Zan kuma kiyaye in Allah ya yarda.
To, Ubangiji Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin dan Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum assalam.
Wallahi ba zan ƙyale ba. Wannan karan ina tabbatar muku da cewa sai na ɗau mataki akan abin da aka yi min. Domin abin ya isa haka. Wannan cin amana da zalunci sai na kawo ƙarshensa.
Dan girman Allah, Allah ya taimake ka, ka rufa min asiri. Na san ji abin da na yi ban kyauta ba, na karɓi laifin ka hannu biyu. Haka manta fa ni fa matar ka ce, kuma na amsa laifin da na yi maka, dan Allah ka yafe min. Duk duniya ban da wanda ya fi ka. Kai ne ka tsara da duniya nan. Dan Allah ka rufa ma asiri, kada ka bari na tozarta. Allah ya taimake ka.
Hajiya Sara kenan. Tunda kin manta da maraicin naki, kin manta baki da mahaifiya ta rasu, sai yau kika tuna? Duk rashin mutuncin da kika riƙa sakawa, Hajiya Sara, me na rage ki da shi? Na rufa miki asiri, na aure ki. Wani gata ne ban miki ba? Babu irin gatan da ban miki ba. Amma ki rasa sakai da zaki min sai wannan butulcin.
Da Allah ka rufa mu asiri.
Ke kin ga dakata ki ji. Ba wani maganan afuwa tsakanin da ki akan wannan abin da kika aikata. Ai ni a tunanina ko ƴan uwanki irin taimakon da na yi musu ba za su yi min irin wannan abin da butulci ba, balle ke da kike matsayin matata. Ki rasa abin da zaki min sai irin wannan? To ina tabbatar miki da cewa wallahi ba magana afuwa tsakanin da ki wannan karan. Sai na ɗau mataki. Zan miki hukuncin da ba za ki taɓa mantawa ba har duniya ta daɗe. Sai na miki hukuncin da duniya gaba ɗaya zai zama darasi a gare ta akan wani mai hali irin naki. Mai marmarin yi ma ba zai sake marmarin yi ba. Kin ci na gaya miki. Saboda haka abin da ke so da ke shine na sake ki saki ɗaya. Daga ke har muƙarrabanki ina tabbatar miki da cewa hukuma sai ta biye min kadin hakkina akan abubuwan da kuka yi min. Ofisa!
Wayo Allah, ranka da ina fa da ƙaramin ciki a jiki.
Idan kika je can, wahalar da za a baki a can ta sake haife cikin.
Wayo Allah.
Kuma bani da alaka da cikin, ki sani.
Tashi, tashi, tashi. Tashi, tashi, tashi. Taso, taso.
Hajiya, tashi mu tafi.
Dan Allah ki neman gafara Mama Tawale.
Tashi, tashi, Hajiya.
Wayo Allah.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi Sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Hello Samira, ya ake ciki ne?
Oga, an yanka ta tashi fa, ta kwaɓe.
Ban gane ba, kin ga da Allah tsaya. I sauri ki gaya min menene yake faruwa, Samira.
Oga, babban matsala aka samu. Yanzu haka mai girma Matawalle ya sa an kama su gaba ɗaya, da Hajiya Sara, da Aliyu, da Iro, da Solari, gabaki ɗaya ya sa an kama su, yanzu haka suna ofis ɗin 'yan sanda gaba ɗayansu. Oga, kana ina?
Ce da Allah tsaya. Ba na son ƙaryar banza. Yaushe hakan ta faru ni ban sani ba?
Oga, yanzu nan nima nake samun labari wallahi. Oga, na kira ka ne na sanar maka abin da yake faruwa saboda ka san me yake faruwa. Yanzu kana ina?
Kina ji na? Kina ji na, Samira? Kar ki sake ki gaya wa kowa inda nake. Kin ji ko? Kin shiru.
To ai dama ban san ina kake ba, oga.
Da Allah dakata. Ni dai na gaya miki ina ƙara kake da ki faɗi inda nake wallahi.
To ai babu wanda zan faɗawa. Kana ina ne?
An kya faɗa miki. Na ce an kya faɗa miki, munafuka. So kin ga ni dai na ja miki kunne, na kuma ƙara jaddada miki. Wallahi karke da ki faɗi inda nake, Samira.
A'a oga, to ai dama ban san inda kake ba ma, bare na faɗa wani. Ai dama na kira ka ne oga na faɗa maka don ka san irin matakin da zaka ɗauka. Ni fa ko ka faɗa min, ka san babu wanda zan faɗa wa oga.
To shikenan, nagode, amma kake faɗa. Kake faɗi inda nake, Samira. Kake faɗa. Eh? Inna lillahi.
Taɓe jin. Lallai oga Jibrin.
Yan sanda kuma?
Na ta bibiyarsa kenan. Ni ko zan ga yadda zai dan sai na ga ƙwalƙuwar daka. Kai.
Dukkaninku nan da kuka zo, ina so ku ba mu haɗin kai. Kada ku faɗi abin da ba daidai ba ne. Ku gaya mana gaskiya da gaskiya. Mu za mu iya bakin ƙoƙarin mu tabbatar da cewa ba a zalunce ku ba idan kun faɗi gaskiya. Amma idan ka tsaya kana inda inda, rashin faɗar gaskiyarka shi zai sa mu sa ƙafa wando ɗaya da kai, ko kuma shi zai sa mu samu matsala tsakaninmu da ku. Abin da nake so da ku, gaskiya ɗaya. Ka faɗi gaskiya, shi kenan, ta wuce.
Wallahi ranka ya daɗe, ban san komai a wannan harkar ba, sako ni aka yi. Kawai dai abin da na sani, an sako ni ne daidai lokacin da nake cikin matsalar kuɗi, ina buƙatar kuɗi. Amma iya abin da na sani kenan wallahi yallaɓai.
Ranka daɗe, ina da magana.
Ina jin ki.
Amma dan Allah ina neman wata alfarma ɗaya. Sai idan kowa ya fita daga ni sai kai, sai mu yi magana.
Wannan alfarmar da kike nema a baki, zan iya baki ta, amma ba yanzu ba. Sai na gama abin da nake a cikin nan gaba ɗaya da ku, in ya so daga baya na baki wannan alfarmar. Kawai magana nake buƙata a gaya mun abin da yake faruwa, shikenan.
Wayo Allah, yallaɓai, ciki na na ciwo. Wayo, idan Allah yallaɓai ya taimaka ma kai na asibiti.
Kai! Kakkare na hankali mana. Dramar da kuke a gidan Matawallen shine nan ma zaka mu? Zan ci ubanka in ka mun wasa a nan wajen wallahi.
Kana jin abin da yallaɓai ya ce kana so ka jawo mana, ya ce yanzu za a yi komai harkan nan a yi ta kowa ya tafi sa gida.
Ina ruwanka? Ina ruwanka?
Kai! Ba za ku daina ba kenan. To ina so ku sani, idan kanku yana ja, a nan zan koya muku yadda ake jan kai ba ku sani ba. Ni ina ganin cewa kuna da hankalin da za ku zo mu fahimci juna tunda na sa aka kawo ku mai magana ta fahimtar juna, a kashe magana a nan wajen in sallame ku hankali kwance ku tafi ku, shine kuma kuke nema ku kawo min iskanci da rainin hankali. Ba na son wannan.
If you do nonsense, I make nonsense to you. If you do good, I make good to you. That's all.
Tilas rai yayi sosuwa. Shifa'un takenmu Islamic medicine cibiya babba mai haɗin magunguna.
Amin. Amin matata, amin Hauwata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Wayanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu ba na ruwa ba saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Haba mana baby. Ya kana ganin na kware amma ko sannu babu sai kallo na kake ta yi.
Baby, hotona nake gani akan haƙorinki ba.
Ban gane ba.
Ga hotona ina gani akan haƙorinki?
Wannan haƙorin?
Eh mana. Baby, dan Allah da me kike wanke baki?
Ruwa.
Ruwa kuma? Ah, kawai kina wanke baki da ruwa shine sai haƙorinki wannan kyallin?
Kaga, bari in fasa maka kwan. Kaga wannan?
Eh.
Garin fodar Nur Yaƙin kenan. Da shi nake wanke haƙorina.
Allah bibi.
Amma fa ba zan baka ba.
Bibi, ki bani mana.
So kake wata ta ga hotonta a haƙorinka kamar yadda kai ma ka ganawa a nawa?
A ina ake samun wannan hodar?
Ga masu buƙatar wannan fodar ta Nur Yaƙin za su iya samun ta a kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Isa Usman da ke Abacha Gate, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka: 080 32 72 06 70.
A kasuwar Kurmi kuma za ku iya samun wannan foda a wurin Alhaji Abu na Jinjiri, ko ku kira lambar waya kamar haka: 080 77 19 91 60.
Ko kuma ku same mu a wajen Mansur MBI.
A kasuwar Ƙofar Wambai kuma za ku iya samun wannan hoda a wurin Alhaji Abubakar Sadauki, ko ku kira lambar waya kamar haka: 08067673477.
Still za ku iya samun wannan fodar a gurin Hajiya Aina'u da ke Sabon Gari, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka: 081 02 65 20 96.
Haka zalika wannan hoda za ku iya samun ta a wurin Ɗan Sale ko kuma Alin Ciyaman, ko ku kira lamba mai kamar haka: 081 34 44 48 18. Hodar Nurul Yaƙin tana cire duk wasu ƙananan cututtuka da suke damun haƙori. Sannan ga masu yin azumi, wani lokacin zaka ci bakinka babu daɗi, ya ɗan yi maka nauyi. Idan kai amfani da wannan hoda ta Nurul Yaƙin, haƙorinka za su yi haske, za su yi tas-tas kamar hasken kankara. Sannan ana amfani da wannan hoda ne da brush na wanke baki. Hodar Nurul Yaƙin, mai inganci da gyaran baki.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas-tas in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko ina a faɗin duniya. Kuma kun sani yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina. Kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma, shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun ƙware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.
Tilas rai yayi sosuwa.
Hajiya Sara, kamar yadda na gaya miki, ba na son ki bamu wahala daga mu har ke. Ina so ki sanar da ni menene gaskiyan halaƙarki da Alhaji Matawalle.
Mijina ne.
Idan na fahimce ki, daga lokacin da kuka yi aure zuwa yanzu yaranku nawa?
Tunda muka yi aure da mai girma Matawalle, Allah bai taɓa ba ni haihuwa da shi ba. Sai yanzu ne ma nake tare da cikinsa.
Hajiya Sara, Matawalle ya yi ƙaranku ne yana zargin ku bisa da kin shigo masa da ɗan da ba nasa ba cikin gidansa. Ko meye dalilin haka? Ina sauraron ki.
Lari. Ina so ka faɗa min gaskiya. In har ka bani bayanan akan abin da nake so in ji cikin salin alin, zan sallame ka da kai da ɗan uwanka. Kaga baka ɓata mana lokaci ba, kai ma baka ɓata naka ba.
Insha Allah ranka ya daɗe, zan faɗa ma iya gaskiya abin da na sani.
Alhaji Matawalli yana ƙarar kan haɗin baki da kuka yi da matarsa Hajiya Sara. Aka kai ku gidansa kai da ɗan uwanka a matsayin 'ya'yansa. Haka ne ko ba haka ba ne?
Wallahi ranka ya daɗe, ni ba abin da na sani a wannan harkar. Gayyato na akai wallahi.
To shikenan.
Ya akai?
Allare ne, ka yi haƙuri. Duk abin da mutum ya aikata, kansa ya aikatawa. Ka yi magana da 'yan sandan nan, don Allah su sake su. Wallahi ina tausaya musu irin uƙubar da za su sha. Kai mutum ne mai haƙuri da kawaici, kuma kai babba ne. Ka yi haƙuri don Allah.
Hajiya Habiba.
Na'am.
Duk mutumin da yake da haƙuri, to a guji ranar da za a ce an tura shi har bango, domin fushinsa baya kyau. Shin Hajiya Sara da muƙarrabanta ba su cutar da ni ba? An daɗe suna cutar da ni, haka na riƙa jurewa. Amma na kau da kai. Ke kanki ina sane da cewa ta yi yunƙurin fitar da ke daga gidan nan sannan ta cutar da ke. Amma haka kika yi haƙuri. Kin ɗauka ban sani ba ne?
Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai.
Hajiya Sara, kin yi shiru baki ce komai ba. Kuma ke nake saurare.
Ranka ya daɗe. Iya abin da na gaya ma shine gaskiyar abin da na sani. Bayan haka kuma ba wani abu da zan gaya ma wallahi. Na ji bayananka Iro, amma ina son in sani menene alaƙarka da Hajiya Sara, Aliyu, Solari da shi kansa Alhaji Matawalli?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk da haka Allare ne, ba zan sake ƙin baka haƙuri ba, kai haƙuri. Duk abin da mutum ya aikata a rayuwa kansa yawa. Kai mai haƙuri ne da juriya, kuma kai mai haƙuri ne akan dukkanin abin da aka yi maka shi.
Ko mai daɗi ko marar daɗi. Hajiya Sara da ita da muƙarrabanta suna buƙatar afuwarka. Dan Allah dan Annabi, kai mai afuwa ne akan duk wanda ya zalunce ka, ka yafe musu.
Kinga Hajiya Habiba, duk abin da kika faɗa ban musa ba, amma ya kamata ki san cewa wannan karan na canja. Ina tabbatar miki da cewa babu wani wanda zai aikata min laifi ba tare da ya ga sakamakon laifin da ya aikata ba. Kuma sanin sakamakon, ai ina ganin shi ne zai sa nan gaba idan mutum ya je wani guri ba zai sake aikata wani wannan laifin ba. Wannan shine abin da na yanke wa kaina.
Haka ne, wanda aka cuta an riga an cutar da shi. Haka kuma haƙurin da za ka yi da yafe musu da za ka yi ba zai zama ya cutar da kai ba. Da ita da su gaba ɗaya, don Allah ka yi haƙuri.
Kinga, ki bar wannan maganar. Yanzu ba lokacin magana ba ne. Lokaci ne na karɓar hukunci. Na tattara komai yana hannun 'yan sanda. Kuma sakamakon binciken da suka yi shi zai tona asirin kowa. A san mai gaskiya, a san mara gaskiya. Kin san abin da ke gaban mu yanzu ni da ke? Duk yadda za a yi, mu je mu nemo ɗanmu ya dawo hannunmu. Sannan kuma ki shirya, za a mai da aurenmu ni da ke.
Waye dace waye samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Aliyu.
Yallaɓai.
Menene tsakaninka da Hajiya Sara, matar Alhaji Matawalle?
Hajiya Sara tana zama ne kamar mahaifiyata.
An san Hajiya Sara a matsayin matar Alhaji Matawalle, kuma an san ka a matsayin ɗan Alhaji Matawalle na jini. Sai gashi Alhaji Matawallen da kansa ya kawo ƙarar ku police station, kai da Hajiya Sara, a matsayin an haɗa baki da su, an shigar da kai gidansa a matsayin ɗansa. Ya aka yi haka? Ya aka yi haka? Malam Aliyu, tambayar ka ne, amma na ji ka yi min shiru. Ko baka ji abin da na tambaye ka ba ne sai na maimaita?
A yallaɓai, ba sai ka maimaita ba. Ita Hajiya Sara tana zaman kamar mahaifiyata. Shi kuma mai girma Matawalle na ɗauke shi a matsayin mahaifi.
Ba wannan na tambaye ka ba. Na tambaye ka ne ta yaya aka yi aka haɗa baki da kai aka shigar da kai gidansa a matsayin ɗansa na cikinsa. Wannan abin nake so ka gaya min, shi nake tambayar ka.
Wayo, wayo Allah, yallaɓai ciki na. Yallaɓai, wayo Allah.
Yallaɓai, dan Allah ka taimaka min, ciki na yana ciwo.
Kai?
Wayo Allah. Yallaɓai, hanji na zai tsinke. Na shiga uku.
Kai, ba ka rena hankali.
Yallaɓai, yallaɓai, kai taimako musulunci, wayo hanji na. Yallaɓai, wayo, wayo.
Kaji.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimina'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon koda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garziyowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Kam adda kam yawo take yi tana bin maza gari gari.
Tsararren fim mai zubar ƙwarewar kallo. Matar Waye. Kamfanin gabatar da fina-finai girkakkun yi, Hali Dubu Movies, suke gabatar da sabon fim mai taken
Matar Waye.
Tsarin harkokin gargajiyar yamma, tsarukan sabgogin gargajiyar arewa, ga sabon tsarin gani cikin ƙwararren fim.
Ina ce dai sai ana numfashi sannan rayuwar take gudana.
Matar Waye. A cikinsa da tsokacin rigar wasu Fulani cikin tsarin gabatarwarsu sukan ɗauko tallan kindirmo daga rigarsu zuwa cikin gari-gari talla.
Dillu kawai.
Matar Waye.
Wai me ke faruwa ne?
Ai shi kenan an yi gamo.
Ruwa ba tsaron kwando ba ne.
Fita!
Duk abin da kika ga na yi na magana auren Raliya, to a tallan nan ta samo shi.
Hajiya Alawiya!
Matar Waye.
Ki da kuɗin mene?
Raliya da mijinta.
Ko me ma ni kan dai mata na ɗin ta dawo.
Matar Waye. Hakan na gabatar da waɗannan bayanai Raliya 'yar Fulani. Matar Waye.
A radu duk duniya babu wanda ya isa yana ni mallaka.
Sunanta Raliya.
Raliya fa kika ce?
Kullin sarƙoƙin kwancewa a ga amsoshin waɗannan tambayoyi.
Sai mun haɗu bayan ka mutu.
Sha'anin gani da amsoshin makallata. Matar Waye.
Ai sai wani ko? Eh.
Matar waye? Ta auri ɗan sanda, ta auri ɗan canji, ta auri mai unguwa, ashe da sabon gani mai raba gardama.
Yau ba wa kika je?
Aha! Nufin ka a nan gidan zan raini cikin nan na haife shi?
Matar waye?
Matsawar baki damun da dukkan abin da na buƙata a wajenki.
Na rantsi da Allah, idan baka sake ta ba sai na fasa ma kanka a gurin nan.
Matar waye?
Na ce kai awa da zan sa a cire sunanka. Wace irin magana kake?
Tsakanina da ke Allah ya isa.
Matar waye? Shiryawa Musa Ramos. Mataimakin mai bada umarni Ahmad Dorayi.
Ina zaki je, ina zaki gudu?
Bada umarni Usman Adam. Matar waye?
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.